One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani shirin namu mai suna labaran ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Masu sauraron mu, One Arewa TV ta kawo muku wani sabon littafi mai suna Zuciya Kowa da Irin Tasa. Ku kasance da mu don jin ya littafin zata kasance. Shimfiɗar littafin. Duk yadda ya so ya taka burki abin ya gagara, gashi akan gada yake, ga kuma motoci na wucewa. Cikin rikicewa ya zuro hannunsa ta windo yana nuna alamar mutane akwai matsala. Wasu sun fahimce shi, wasu kuma ba su ma san me yake nufi ba. Wani yaro ne ya gani ya taho gadan-gadan yana ƙoƙarin tsallaka titin. Hon ya masa, yaron ya juya ya kalli motar, kasancewar yaro ƙarami ne, kawai sai ya rikice ya rasa inda zai yi, ai kuwa ya tsaya kan titin. Shi kuwa tsoro ya saka shi ya karkata kan motar, wanda tsautsayi ya afka masa, sai kuwa ya shiga cikin kogin, sai ka ji tum motar ta faɗa. Nan fa mutane suka taru don neman yaya za a yi, sai dai ina, tuni motar ta tafi can ƙasan kogi. Rikicewa yayi ganin motar ta cika tab da ruwa, shi kanshi ruwa ya fara cika mai baki. Nan ya fara ƙoƙarin fita ta glass ɗin motar, wadda yayi sa'a kuwa a buɗe yake. Da ƙyar ya fito, sai dai yana fitowa ya bugi wani abu wadda bai ma san meye ba ne, ga kuma ruwa da ya shaƙa da yawa, hakan yasa ya suma. A rigar Datti, Nafi ce ta ɗago ta kalli mahaifinta wadda ya saka ta a gaba yana zabga mata masifa cikin yaren su na Fulatanci. Tace, "Baffa, kayi haƙuri, wallahi ban san ya akayi kajin suka fara cin gero ba." Wadda ta kira da Baffa, wato mahaifinta, cikin tsananin masifa ya ce, "Ke dai wannan yarinyar baki da mutunci, dan tsabar wulaƙanci da asarar abinci har kaza ta samu matsayin ci min gero na, wadda nine nake shan wahalar neman kayana, ba ke ba kuma ba wancan ballagazar uwar taki wacce ta ɗauki ƙaninki ko kunya bata ji ba, ta haɗa ta saida saniya na ta tafi Saudiyya wai yin kasuwanci ko? Ni dai wannan masifar ta faru ne sanadiyyan da na auri wancan tambaɗaɗɗiyar uwarki har ta samar da ke." Nafi ta share ƙwalla tace, "Baffa, na san Umma bata kyauta ba, amma." Bata ƙarasa ba ya ce, "Gafara can munafuka, yi min shiru. Ai kin ji, kin yi asara wallahi da ke da uwar taki. Ni ban ma san dalilin da yasa zata gudu ta ɗauki ƙaninki namiji ta bar min ke ba, amma kuma da alama yanzu na fara fahimtar hakan." Ya maida numfashi ya cigaba da cewa, "Aikin banza aikin wofi, to wallahi a hirɗinki da yi min almubazzaranci da abinci." Yana kaiwa nan ya wuce waje a fusace. Hawaye ne ta share, ta miƙe ta ɗau ƙwarya ta tafi garken shanun Baffa don yin tatsa. Tana yin tatsa tana yin waƙoƙinta na Fulani. Ƙasan zuciyarta kuwa takaicin tafiyar uwarta da ƙaninta take da suka barta ita kaɗai a wannan rigar tasu, ko tausayinta basa yi. Kasancewar mahaifinta mutum ne mai bala'in gaske, in nace bala'i to fa lallai ina nufin bala'i. Bayi ganin mutuncin komai a rayuwarsa banda na dukiyansa. Ko da wasa wani ya taɓa mai dabba, to lallai fa ya shiga uku. Saboda tsabar masifarsa ne yasa ya bar cikin mutane ya dawo gefen kogi ya dasa nasa gidan wadda ake kira da rigar Datti. Datti sunan mahaifin Nafi kenan. Mahaifiyar Nafi ba ƙaramin haƙuri tayi da Datti ba. Auren soyayya suka yi, sai dai kasancewar ita Bafulatana ce, ta samu ƙalubale da dama daga danginsa. Har suka zo suka haƙura saboda tsantsar mutuncinta wadda ya ninka. Duk yawan shanu da kaji da zabi irin na Datti, ko da wasa baza ka ga an yi abincin kirki a gidansa ba, bare a kai ga an yanka kaza. Ko da kuwa ciwo zai kama dabbobinsa, ya gwammace ya ɗauki dabbar da bata da lafiyar ya fita da ita ya siyar. Girkin su dai baya wuce abin gero ko na dawa, don ko shinkafa ba bari yake a ci ba. Iya tsananin haƙuri matarsa tayi da shi, ganin ba zai canza ba yasa haushi ya kama ta, ta ɗau saniyarsa ta saida, ta kuma ɗauke ƙaramin ɗanta, wato ƙanin Nafi, ta gudu da shi Saudiyya inda 'yar uwarta take kasuwanci tuƙuru. Samari da dama suna son Nafi don idan ta je talla cikin gari abin sha'awa. Duk da ba kaya da yawa gare ta ba, sai dai zaka ga kayanta tsaf-tsaf, bata da datti, sannan kuma tana gyara kanta, ba laifi tana da kyau. Duk yadda samari suka kai ga son ta, babu mai iya tunkaranta, don kowa na tsoron haɗa zuri'a da Datti. A cewar su, duk wanda ya aure ta sai dai yayi kayan ɗaki da kansa, sannan kuma har cikin gidansa Datti zai iya shiga ya zazzaga masifar da zai yi. Nafi kam haka take zaune da ita da mahaifinta duk rana duk shiga, duk da shiga da fitar da yake yi sai ya mata masifa, amma haka take haƙuri da shi. Ajiyar zuciya tayi sannan ta gama yin tatsar, ta miƙe ta ɗauki bokiti tayi cikin gida. Tana ajiye bokitin ta ɗau bokitin ɗiban ruwa saboda babu ruwa a gurin dabbobi, sannan kuma tana so ta ɗaura sanwar dare. Ta ɗan yi tafiya kaɗan sannan ta isa babban kogi wadda ke baya da gidansu. Kallon ƙaton kogin tayi, yau sam babu kowa, ko bafulatanai masu kiwo da suke tsayawa don dabbobinsu su sha ruwa, yau ma basa nan. Ta ɗan yi tsaki kaɗan cikin yaren su na Fillanci tace, yau dai da alama bani da sa'a ko kaɗan, mutanen da muke ƴar hira da su ma sam ban tarar ba. Ta ƙarasa maganar tare da gangarawa ƙasar kogin. Zama tayi a bakin kogin, ta sa ƙafafuwanta a cikin ruwa tana ɗan bubbugawa kaɗan, tana waƙar ta, tana ɗan murmushi ita kaɗai. Rayuwarsu da mahaifiyarta da kuma ƙaninta Gaddafi take tunowa. Ganin rana na neman faɗuwa yasa ta miƙe ta ɗau ɗan ƙaramin ƙoƙonta ta shiga ɗeban ruwan tana zubawa a bokitin. Ta ɗauki bokitin da niyyar tafiya. Daga gefe inda ruwa ke korawa yake wucewa ta ga kamar takalmi. Mamaki ya kama ta, can kuma ta girgiza kai kaɗan tace, oh ni Nafi, yanzu ƙila bafulatanen nan ne ɗaya ya manta takalminsa, ba mamaki gobe ya zo neman ta. Ƙarasawa tayi kusa da takalmin tana cewa, bari in ɗauka tunda a kusa nake, sai in ajiye gobe in rataya musu ko a bishiya ne. Mamakin ta ya tsaya cak sanda ta sa hannu domin ɗauko takalmin, sai kuma ta ga kamar ashe har da ƙafar mutum da ke kwance cikin ruwa. Da sauri ta saki takalmin, sannan ta kurma wani ihu mai ƙara wadda sai da ruwan ya ɗauka. Sai dai abin haushi babu kowa. Idanuwanta ta rintse tam, ta haɗa hannayenta biyu alamar roƙo tace, yi haƙuri aljanin ruwa, wallahi ban san kai ba ne kake hutawa, na tuba, ka yafe mun, wallahi ba ruwana kuma bazan sake ba. Tana gama roƙonta na shirme ta ɗan buɗe idonta ɗaya cikin tsananin tsoro, sai dai yana nan yadda yake yanda ta bar shi. Baya ta ɗanyi tana cewa, kayi haƙuri don Allah ka koma makwancinka, in ma fatalwa ne wallahi ba ruwana da kai. Nan ma ta sake ƙyallara ido guda ɗaya, sai dai fa yana nan yanda yake. Dabara ce ta faɗo mata, tace bari ta miƙe ta falfala da gudu, hakan zai fi mata sauƙi. Juyawa tayi ta ga lallai fa ba kowa. Ai kuwa da wayo ta tattara zaninta ta juya tayi baya a guje, kai kace zaki ne ya biyo ta. Ko bokitin ruwan ma bata tsaya ta ɗauka ba. Gida ta nufa da uban gudunta, tana shiga tana yin haƙi na tsabar tsoro. Datti da ke tsaye a tsakar gida ya kalle ta cikin takaici yace, to dabba, da alama ke fa baki da Maraba da Tinkiya, me ya faru kuma? A tsorace ta daidaita tsayuwarta tace, "Baffa, aljani na gani." Bata ƙarasa ba yace, kiga abunda yafi aljani ma, maƙaryaciyar banza da wofi. Dan tsabar iskanci dama ba ruwan kika je ɗibowa ba? Ai kin sani sarai dabbobi ba ruwa a gurin su. Sai a lokacin ta tuna abunda ta fita yi, cikin sanyi jiki ta fita, tana tafiya tana ɗan tunani, sannan kuma tana share hawayen da ke zubo mata. A ganin ta ya kamata ace mahaifinta ya ji dalilin ta, sannan kuma yayi mata masifa. Da komawarta idanuwanta suka dira kan wannan mutumin, har ta ɗau ruwanta, sai wata zuciyar tace mata, yanzu Nafi idan mutum ne ya faɗa cikin ruwan nan fa? Da sauri ta kalla gurin, tsoro ne fal a idonta. Addu'a ta shiga yi tana takawa a hankali idanuwanta a rufe. Nan dai ta zare mai takalmi sau ciki, sannan kuma ta zare masa safa. Da ta zare safar ta ga lallai fa ƙafar mutum ne, sai kuma tsoro ya ɗan ragu mata. Tsayawa tayi tana kallon shi tace, kar dai fa ya mutu. Nan dai ta saka hannunta daidai saitin hancin shi, ta ɗan jima kaɗan sai ta ga kamar baya numfashi. Idanuwanta suka fara tara ƙwalla, hannunta ta sa saitin zuciyarsa, dariya ce ta bayyana a fuskarta lokacin da ta ji bugun zuciyarsa. Ta rufe idonta alamar kunya tace da ranta wallahi. Fuska ta zuro dab da shi tana kallo. Ba fari ba ne sannan kuma ba baƙi ba ne. Yana da kyau, hancinsa dogo ne. Ta ɗan yi murmushi sannan ta kalli kayan jikinsa tace, ka tsane wannan kam, wannan da alama ba ma ɗan garin nan ba ne, daga birni yake. Baki ta ɗan turo ganin ita kaɗai. Nan ta cigaba da tunanin ya za a yi numfashinsa ya dawo. Hannu ta sa ta dinga danna masa ƙirji cikin son ruwa ya fito, saboda ta san cewa ya shaƙi ruwa sosai. Sai dai ina, ya shaƙi ruwan da yawa. Haka ta cigaba da danna ƙirjinsa, amma kuma ko alamar motsi babu a tattare da shi. Idanuwanta suka cicciko, ta kalle shi tace, ɗan birni, yaya zan yi? Ga ba kowa a gurin. Ta kafe shi da idanuwa, ji take kamar ta kurma ihu. Tunawa tayi sanda wani bafulatani suka ciro wani yaro da ya faɗa kwanaki. Tana kallon bayan sun danna mai ƙirji bai farfaɗo ba. Wanda ya danna mai ƙirji ya sa bakinsa a nasa yana hura mai iska. A lokacin mutane suka yi ta cewa ɗan iska ne. Babar yaron ma ta zo ta ƙwace ɗanta tana ta masifa. A hankali ta matso tana shirin kai bakinta, sai kuma ta tsaya ta kalle shi tace, ɗan birni, hura maka iska zan yi, ba wai iskanci zan maka ba. Idan ka warke zan baka haƙuri. Nan ta sa bakinta cikin nasa ta shiga hura mai iska iyakar ƙarfinta. Sai da ta ji ya ɗan yi tari sannan ta tsagaita, sai ga ruwa yana zubowa da yawa daga bakinsa. Idanuwansa ya buɗe a hankali ta kalle shi tace, hannu. Gani tayi ya maida idonsa ya rufe, sai dai yanzu numfashinsa na fita. Da sauri tace, yaya zan yi? Bacci yake, ga kuma dare yayi. Jijjiga shi tayi tace, kar kiyi bacci a nan, ki tashi don Allah, kiyi haƙuri ki tashi. Sam ta ga ba alamar motsi a tattare da shi, ga gari ya fara rufewa. Da sauri ta miƙe ta ɗauki bokitin ruwanta ta nufi gida. Tana ajiyewa ta waiga ta ga bata ga Baffa ba. Ajiye ruwan tayi ta ƙarasa gun dabbobi ta ɗauko boro ta fito da sauri. Inda ta barshi a nan ta sake samun shi, ba alamar ya motsa. Nan fa ta shiga ƙoƙarin ɗaura shi akan boron, sai dai ina, sam ta kasa. Duk wani ƙarfin da take tunani tana da shi ta sauke akan mutumin nan, amma idan ta ɗaga shi sai dai su faɗi tare saboda rinjayen ta yake yi. Duk su biyun sun yi butu-butu da jiƙaƙƙiyar ƙasa.
Babu banda numfashin wahala babu abunda take yi, ga duhu ya kawo kai. Nan ta cigaba da gwadawa da ƙyar da siɗin goshi da wahala ta samu ta ɗaura shi. Tana ɗaura shi hannunta ya ƙume a jikin boron. Ƙara ta ɗanyi saboda zafi, sai dai tsoron rafin take yi, ga kuma duhu da ya kunno kai yasa ta shiga tura boron. Sai dai da ƙyar take yi shima kasancewar ba siminti ba ne ba kuma kwalta ba ne. Iya wahala ta ji a wannan lokacin har ta samu ta isa gida. Tana isa kuwa ta samu Baffa na kewaye, hakan yasa ta tura boron zuwa ɗakin ta. Ta sani sarai mahaifinta ko wani ne zai mutu ba zai taɓa taimakawa ya kawo shi gidan shi ba, ko da kuwa ɗan uwansa ne, bare wadda ma bai san inda ya fito ba. Gefen ɗakin ta ta sa tabarma kwanciyanta, ta shimfiɗa zannuwa guda uku, sannan ta shiga ƙoƙarin sauke shi. Wannan karon bata sha wahala sosai ba, sai dai ta ɗan bugu da jikin bango kaɗan. Nan dai ta samu ta sauke shi, ta sa mai filo ta kwantar da shi, ita ma ta zube ta kwanta don ta sha baƙar wahala. Bata kai minti 3 a kwance a gurin ba Baffa ya ƙwala mata kira. Ke Nafi, kina ina ne? Da sauri ta fito tana jan labulen ɗakin. Tayi waje tace, gani nan Baffa. Yayi tsaki ya ce, baki da hankali ne zaki ɗebo ruwa baki zuba wa dabbobin ba shine zaki gangarar da shi a nan? Ko ni kike jira in kai musu? Kallon ruwan ta ɗanyi tace, cikina ne ya ɗan murɗa min kaɗan shiyasa. Ciki? Zancen banza kenan. Dan cikin ki ya murɗa sai ki bar mun dabbobi da ƙishin ruwa? Sannan ba ma dai kina nufin bokiti ɗaya kika ɗibo ba. Idanu ta ɗan fara ƙiftawa alamar mara gaskiya. Datti ya ce, lallai zan ci ƙwal ubanki a gidan nan, banza wacce mahaifiyarta ta gudu da kayan sata sannan da aurenta ta tafi yawon karuwanci. Idanun Nafi suka cicciko da hawaye, tayi saurin cewa, kayi haƙuri Baffa, wallahi ba. Bata ƙarasa ba ya ce, billahillazi kika ɓata min rai zan aurar da ke gobe goben nan. Ni dama na gaji da ciyar da ke da abincin da baki san darajarsa ba. Yana kaiwa nan yayi waje. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin wasu littattafai da ma wasu abubuwa daban-daban, ku ci gaba da kasancewa da.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.